Barka da zuwa channel namu na Young Booster TV. Domin ci gaba da samun ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kar ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ka danna mana alaman kararrawa. Mun gode. Binciken masana kimiyya kashi na 15, bayani akan cutan gyambon ciki. Cutan gyambo dai wani addababben cuta ne da ake samun shi a shingen da ya shimfiɗa cikin ciki, wanda yake kare ciki daga sinadarai masu ƙarfi wanda ake amfani da su saboda narkar da abinci, da ma kuma duka sauran sassan narkar da abinci irin su baki, esophagus, stomach, duodenum da kuma intestine. Cutan gyambo dai wani cuta ne da ake saurin warkar da shi, amma idan ba ya saurin ɗaukar mataki ba, yakan iya zama mutum illa har ma ya kai ga mutuwa. Kaɗan daga cikin ire-iren cutan gyambo sun haɗa da peptic ulcer, stress ulcer da kuma refractory ulcer. Shi dai stress ulcer gyambon ciki ne da ake samun shi a cikin marasa lafiyan da intensively stress, ma'ana suna da cikin matsananciyar damuwa. Refractory ulcer kuma ana samun shi ne idan peptic ulcer ya je mataki na ƙarshe, ma'ana idan peptic ulcer ya yi tsanani. Shi dai peptic ulcer shine cutan gyambon da aka fi kamuwa da shi saboda ya alakantu ne da sinadarin pepsin da kuma sinadarin hydrochloric acid, wanda na faɗa muku a baya su sinadarai ne wanda suke amfani wajen narkar da abinci, amma duk da haka suna yaki da shingen da ya shimfiɗa cikin mutum. Kuma yana da ire-ire gida uku wanda aka kiraye su saboda inda ake samun su, kamar gastric ulcer wanda ake samun shi a cikin ciki, duodenal ulcer wanda ake samun shi a duodenum, da kuma esophageal ulcer wanda ake samun shi a esophagus. Sai kuma ajin ulcer na ƙarshe, wato bleeding ulcer. Duk wani ulcer da aka ajiye shi ba a mishi magani, to yana iya zuwa bleeding ulcer. Bleeding ulcer shine lokacin da zaka iya yin kashi da jini, ka yi amai da jini, sannan kuma in kana tari ma wani lokaci jini ne zai fito. Kamar yadda na faɗa muku a baya, ana kamuwa da ulcer wato gyambon ciki ne idan wannan shingen da yake shimfiɗa akan ciki ya samu matsala ko kuma ya shafe gaba ɗaya. Ya zama cewa babu wani abun da zai kare waɗannan sinadarai masu ƙarfi wayanda ake amfani da su wajen narkar da abinci da kuma asalin cikinka. Hakan ne zai sa ya samu rami ko kuma ya samu wani ciwo a wurin da zai dinga maka zafi. Wannan yana faruwa ne ta hanyar wani bacteria da ake kiran shi da Helicobacter pylori, ko kuma ta hanyar yawan yawan amfani da non-steroidal anti-inflammatory drugs wato NSAID irin su aspirin da kuma ibuprofen. Har yanzu ana iya kamuwa da ulcer ta hanyar yin abubuwan da suke cutar da wannan shingen da yake shimfiɗa kan ciki irin su shan sigari, cutan jejin ciki, radiation therapy, shan barasa, da kuma idan wayannan sinadaran da na lissafa a baya wanda ake amfani da su wajen narkar da abinci suka yi yawa a cikinka. Suna yin yawa ne a cikin mutum idan baya samun isasshen abinci ko kuma lokacin da ya kamata ya ci abinci bai ci ba, wanda a lokacin nan sinadaran suna yin yawa saboda suna tsammanin zaka ci abinci a wani lokacin. Idan baka ci ba, sai kaga sinadaran sun yawa a ciki. Kaɗan daga cikin alamomin ulcer: rashin jin daɗi bayan ka gama cin abinci, ka dinga gyatsa mara daɗi, rashin kuzari da ƙarfin jiki, zafin zuciya, rashin narkewar abinci a cikinka da wuri, ko kuma ka ji kamar wani abu ya makale a cikinka kamar dutse, yawa yawan ciwon kai, rashin ɗanɗanon baki wato appetite, kashi mai duhu ko kuma mai jini, da kuma zabkewar nauyin jiki bakatatan. Hanyoyin da likitoci suke bi domin sanin matakin ciwon wato diagnosis suna iya farawa da tambaya da kuma lura da halin da kake ciki. Amma idan cutan ya yi tsanani, ana iya yin endoscopy. Wani na'ura ne kamar kyamara wanda za a zura maka shi a cikin bakinka har geje zuwa hanjinka saboda a gani idan ya yi ciwo ko kuma ya yi rami a cikinka. Ta hakan ne za su baka antibiotics saboda ya warkar da wancan ciwon da yake cikinka. Ana kuma yin amfani da wani abu na kiran shi da upper GI wato gastrointestinal test, yayin da za a baka wani abu fari mai kauri kamar ruwa wanda ake kiran shi da barium. Hakan ne zai sa iya hango cikinka a na'urar x-ray. Magungunan da ake iya amfani da shi: ana iya amfani da antibiotics idan ka samu gyambon cikin ne ta hanyar wani bacteria da ake kiran shi da Helicobacter pylori, ko kuma amfani da proton pump inhibitors. Ana iya amfani da su wajen nake wannan sinadarai masu ƙarfi wayanda suke cutar da shingen da yake shimfiɗa ciki. Sannan likita yana iya hana ka amfani da sinadaran NSAID kamar yadda na faɗa a baya. Ana iya kuma amfani da sinadaran antacid wanda su ma suna rage wayannan acid ɗin da yake cikin ka ne, da kuma bismuth supplement, da kuma rage yawan yawan amfani da abubuwan da suke iya jawo wannan ulcer kamar yadda na faɗa a baya, irin su shan sigari, shan barasa da kuma rashin cin abinci akan lokaci. Amma idan ya kai mataki na ƙarshe, wanda ba ma fatan hakan, to sai an yi tiyata wato surgery. Wannan yana faruwa ne idan cutar gyambo ya kai mataki na ƙarshe wanda ya kawo maka bleeding ulcers kamar yadda na faɗa a baya, ko kuma ya kasance ya hana cikin ka narkar da abincin gaba ɗaya, da kuma sauran abubuwan da yake nuna cutan yayi tsanani. Kar ku manta ku yi comment, ku yi share, sannan kuma ku je YouTube channel nawa ku yi subscribe. Bar wasa, nemi ilimin, yallaɓai.